A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A mamadina ni Dr. Badamasi Lawal da iyalina da abokan siyasa ta wanda muka yi gwagwarmaya a GMB ƙarƙashin tahiyai tsohon shugaban ƙasar Najeriya, President Muhammadu Buhari. Ina miƙa godiyata ta musamman ga shugaban ƙasar Najeriya, President Bola Ahmed Tinubu, wanda ya nuna karamci ga abin da ya faru a Najeriya da abin da ya faru ga al'ummar jihar Katsina na shugaba jigo da muka rasa a Katsina, a Najeriya, a Afirka, a duniya baki ɗaya. Mun gode ƙwarai irin yadda ya aika mataimakinsa Sanata Kashim Shettima ya taho da gawan babanmu President Muhammadu Buhari a Najeriya. Wannan abin yabawa ne, alama ce ta soyayya ta musamman da abin da ya yi mana mutanen Katsina da Najeriya baki ɗaya. Yabo na musamman na biyu a shi President Bola Ahmed Tinubu da ya zo da kansa a Katsina, aka ɗauki gawan marigayi President Muhammadu Buhari a zuwa Daura domin a yi jana'izar babanmu Muhammadu Buhari. Wannan soyayya ce ta musamman da ya nuna ma shugabanmu marigayi Janar Muhammadu Buhari da kuma mutanen jihar Katsina da kuma mutanen Najeriya baki ɗaya. Ministoci kamar 25 suka kwana 3, wasu ma kwana 4, domin su zanna su tabbatar sun tarbi duk wani wanda zai zo a nan jihar Katsina domin ya yi ta'aziyya. Wannan ma abin yabawa ne ga shugabanmu President Bola Ahmed Tinubu. Ba zan ƙara yabonsa ba sai na faɗi wani abu da ya na musamman a jiya bayan ministoci sun koma, aka yi special cabinet a kan marigayi President Muhammadu Buhari, inda ya ba ministoci da yawa dama su faɗi wane ne tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari a sadda suka yi aiki, da yanda ya san shi, da kuma abubuwan da ya ga ya kamata 'yan Najeriya su koya daga wannan shugaba namu wanda ya zan babu. Mai girma Bola Ahmed Tinubu shi ya fara da yabo na musamman da cewa Muhammadu Buhari mutumin kirki ne, adali ne, mai son ci gaban Najeriya, wanda ya mai da duk rayuwar shi akan Najeriya ta haɓaka ta wuce yadda take. Ya ba da dama ministoci da yawa sun magana, wanda daga ƙarshe aka ba da dama ga ɗan shi Yusuf Muhammadu Buhari, wanda shi ma ya yi jawabi duka dai a jiya. Ko da an taɓa yi wannan abin da shugabanmu Bola Ahmed Tinubu ya yi, ya ƙara nuna ma mutanen jihar Katsina, ya ƙara nuna ma mutanen Najeriya cewa ya karrama mu, ya mutunta mu, kuma ya tabbatar mana da cewa ya yi rashi kamar yadda muka yi rashi. Idan ka zo gida a nan, shi mai girma gwamnanmu Dr. Malam Dikko Umar Radda, shi ban san abin da zan iya ce mashi ba, saboda ni kaina kwana na 3 wallahi ba mu haɗa ido da shi ba, saboda na ga hidimar da yake da mutane. In ka kalle shi sosai za ka ga yadda hankalin shi ya tashi, za ka ga yadda yake da yadda jikinsa ya canza, wani lokaci hawaye cikin idonsa, wani lokaci kuka. Domin Dr. Malam Dikko Umar Radda a yanzu ya fi kowa kusa tare da marigayi Muhammadu Buhari kamin ya rasu. Dan baya sati 3-4 sai ya je Daura domin ya gaida sa kuma ya ɗauki karatu daga gare shi na ya kasancewan mulkin Najeriya take da kuma ya za ta kasance gaba. Malam Dikko Umar Radda ya rasa uba, ya rasa jigo a siyasa, kuma ya rasa shugaba. Domin duk sadda kake da shugaba wanda za ka je ka ƙaru da maganganun da zai gaya maka, sai kuma aka ce yau shugaban nan ya zan babu. An yi rashi wanda ba za a taɓa mai da kamarsa ba. Sai mu ƙara yi mashi ta'aziyya shi mai girma gwamna cewa Ubangiji Allah ya ji ƙan Baba Buhari, Allah ya mashi gafara, Allah ya mashi rahama, kuma Allah ya sa aljanna Firdausu ce makomarsa. Duk wani wanda zai ji wannan mutuwai ta Baba Buhari, wallahi banda 'ya'yan shi wanda zai hijinta sai shi gwamnan jihar Katsina Malam Dikko Umar Radda, sai kuma waɗanda ke tare da shi irin su gwamna Masari, Aminu Bello Masari, da waɗanda suka yi tarayya da shi Tun kamin Allah haɗa mu baki ɗaya. Nake tabbatar maka Right Honorable Aminu Bello Masari zai ji rasuwan nan, Deputy Gwamnan Manir Yakubu zai ji rasuwan nan, haka Ɗan Giwa minista zai ji rasuwan nan, saboda mun da su tare ana siyasa muka jona su. Amma yanzu kusancin mai girma gwamna da shi marigayin, nake tabbatar maka sai ya yi kowa jin raɗaɗin rasuwar Baba Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Shi marigayi jigo ne a gare mu baki ɗaya, bango ne wanda yanzu ya faɗi, jigo ne ga tafiyar siyasar Najeriya baki ɗaya, tafiyar siyasar Katsina baki ɗaya. Ba wani mutum ɗaya da za a kallo yanzu a Najeriya a lokacin da yake raye da yanzu da ba shi da rai, kowa magana ɗaya yake: Baba Buhari adali ne, Baba Buhari mai gaskiya ne, Baba Buhari mai riƙon amana ne, Baba Buhari mai son cin gaban ƙasarsa sai Najeriya. Waɗannan shika-shikai da ya tara, da wuya ka samu wani shugaba a Najeriya wanda mutane ko ina a faɗin duniya za ka ji suna ambaton waɗannan halaye na mutumin kirki. Wannan ya zama wajibi mu faɗa. Kuma duk wanda ka gani yau a siyasan nan ta APC a Najeriya, to wallahi tallahi Baba Buhari ya ba da gudunmuwar da ya zo inda yake. Bayanin nan kawo shine sai da aka yi maja da sauran ƙungiyoyi tare da ƙungiyar siyasa ta President Bola Ahmed Tinubu, wanda yanzu shine shugaban ƙasar Najeriya, wanda ya ci zaɓe, wanda kuma wannan zaɓen da ya ci ya jawo da yawan mu aka ba mu mukamai a cikin wannan gwamnati ta President Bola Ahmed Tinubu, wanda ni yanzu National Coordinator ne na National Social Investment Program in Nigeria. Saboda haka Baba Buhari, Allah gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa aljan Firdaus ce makomarsa. Gwamnoni da suka zo suka yi mana ta'aziyya, muna masu godiya ta musamman. Dama mun roƙi Allah ya maida su gidajensu lafiya. Gwamnonin nan duka da suka hallara tun daga Abuja hannan daga nan zuwa Abuja, mun gode ƙwarai, Allah saka musu da alheri. Ga al'ummar Najeriya baki ɗaya, muna musu godiya ta musamman waɗanda suka ta yin addu'o'i daban-daban ga shi marigayi Janar Muhammadu Buhari. Wasu kuma masoyan shi waɗanda suke mashi fatan rahama sun ta yin salatul ga'ib a wurare daban-daban a Najeriya domin ladar ta kai masa. Wannan soyayya ce, muna masu godiya ta musamman. Ni a matsayina na tsohon GMB coordinator na Baba Buhari a Katsina tsawon shekara 8 wadda yana mulkin Najeriya. A wannan gaba nake so in ƙara miƙa godiyata ga sauran mutanen duniya baki ɗaya da suka aiko da ta'aziyya ko kuma suka yi addu'o'i na musamman domin jigo da muka rasa a Afirka, a Najeriya, a Katsina kan rasuwar shi shugabanmu President Muhammadu Buhari, wanda Allah ya anshi rayuwarsa cikin satin nan da ya gabata. Ubangiji, kamar yadda na faɗa, Allah ya ji kansa, ya mashi gafara, ya mashi rahama, kuma ya sa aljannar Firdausi ce makomarsa. Wassalamu alaikum.
Malam, addini ya ce
صلاة لا منتهى لها دون علمك، صلاة ترضيك وترضيه وترضى بها عنا وعن والدينا وعن أزواجنا وذرياتنا يا رب العالمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأشياخنا ولمن سبقنا بالإيمان. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
You, kai.
Up! Up! Pitch my empty chest. Up!
No, wait, later, later.
Present!
Air Force, control your muzzle.
Fire! Reload! Up! Up! Up!
You, your muzzle, Air Force.
Present! Air Force.